Tambaya na shine ga Sheikh Sharif Ibrahim Saleh Al-Hussaini Barnawe da kuma shahadin da suke a nan duka gaba ɗaya a yau. Shi kam idan kana da kuɗi sai ya zama na a bank ka ba da shi ko miliyan 10 ko miliyan 20 ko miliyan 50, sai suka ce za su baka kuɗi na interest kamar a ce 10% a ciki. To idan ka samu wannan kuɗin, manina ina ne amfani da za a yi amfani da wannan kuɗin? Shi ne kawai tambaya na. Na biyu kuma dai, a cikin addu'a nan da za a cika a yau, na roko ga shehani duka gaba ɗaya a sa Shehun Borno, Allah ya ba shi lafiya, Allah ya sa kuma ya wuni da duniya lafiya. Assalamu alaikum.
Amsar da za mu ba Zanna Dujima of Borno, abin da ya tambaya abu ne muhimmi. Musulmi duk inda muka tafi suna tambaya, wato kuɗin interest na bank. Duk musulmi ya san dai abin da ake nufi da interest shine samun wani ƙari akan dukiyar da ka ba wani yana aiki da shi. Amma in kamar yana aiki da shi ta hanyar kasuwanci ne, kaga an san abin da ake samu, ana ce masa riba. Amma in kuma ka sa a banki kana samun ƙari akan abin da ka sa a banki ne, ana ce masa riba. To musulunci ya halatta riba, ya haramta riba. To in ka ba da kuɗi kamar miliyoyin da ya faɗa, ka baka 10% a ciki, kuɗi ne mai yawa. Idan ka ɗauka, ya za ka yi da shi? To a nan wasu su ce maka ka bar wa banki, ba daidai ne ba, wannan ba hikima ba ne, ka karɓa ɗin. Don ka karɓa, ina za ka kai? To ka'idar musulunci, duk dukiyan da aka samu wanda haramun ne, ba halatta gare ka, za ka kai wa baitul mali. Da yake yau ba mu da baitul mali, kai ɗin ne ka zama baitul mali, ka salwantar da wannan kuɗi duka akan tafarkin Allah. In ka yi sadaka da shi, ka gina makarantu da shi, ka gina gadaje da shi, to baka yi laifi ba. Wanda yana so ya san hakika wannan, ya zama malami, ya karanta littattafan malamai kamar littafin nan na Shurbu Zulal na Shehu Ajirammi. Ba zan kai ka nesa ba, zai bayyana maka dukiyan haram in ya haɗu ya taru a hannun musulmi, ya zai da shi. Bai ce a je a ƙone da wuta ba, bai ce a zubar a cikin teku ba, a'a, kana salwantar da shi, ka yi ciyarwa da shi cikin tafarkin Allah. Inda akwai baitul mali sai ka kai wa baitul mali, tunda ba mu da baitul mali a nan, dukiyar sai ka yi sadaka da shi, ka gina makarantu da shi, ka agaji gajiyayyu da shi, ka agaji masu wahala da shi. Duk in ka yi haka, ka yi abin da Allah yana so. Kar ka bar wa banki don wata. To ana iya gina masallaci da shi yayin da ka tabbatar dukiyar nan na Allah ne, ba naka ba. In kana so ya zama haka ɗin halal, wa'inda za su gina masallaci ka ba su, su su gina da shi. Kaga bayan ka ba su ɗin ya zama nasu, in sun gina da shi babu komai. To wannan dai ita ce ƙa'ida na musulunci game da irin wa'annan kuɗaɗe, kamar dukiyar da ya taru na caca, ko kuma dukiyar da ya taru irin na riba, ko dukiyar sata in ya taru, da dai irin wa'annan abubuwa duka. To Allah ya taimaka mana.